Suka ruwaito hadisi, annabi ai ya ce malaika Jibril ya za same shi ya ce, ni fa maganar garani kuɗin nan, ya ce ni fa ba haka da karanta. To ko da zuwa dai mai magana wa Allah zai gane cewa za a gaya.
وتظهر فائدة الحكمة.
Yawwa, a nan kaga gyaran sallar mantuwar da amfanin mantuwar ya zo wurin mutane ke.
نعم، كما قدمنا.
Kamar yadda muka gabatar.
نعم، وأن النسيان والسهو في الفعل في حقه صلى الله عليه وسلم غير مضاد للمعجزة.
Yawwa, a malam ya ce mantuwa da rakkanuwa kan mu ɗauke su abu ɗaya ne. Mantuwa daban, rafkanuwa daban. Rafkanuwa komin kowaye kai. To asafin labarin mai ƙasa da murya tun da zo Allah ya rafkanuwa, ai magana ya ƙare.
Gaskiya.
Ko amma mantuwa shi wani cuta ne daban mu zaman kai. Afatul ilmi an nisyan.
Allah akbar.
Afatul ilmi an nisyan. Idan malami na majalisi yana karatu da mutane, kullum zai so ya mahallin shahidi a cikin 10, in ya so ya kawo mahallin shahidi takwas ba su. Ai gara ba a riƙa shiru kawai.
Kyau.
Ko ba haka ba? To shine annisiyanu afatul ilmi. Mantuwa aibi ne na karatu. Saboda haka manzo Allah a nan malamai sai suka tabbatar da cewa eh, yana rafkanuwa. Shi ko rafkanuwa na zuwa daga ɗaukewar hankali. Amma mantuwa shi aibi ne mai zaman kansa. An gane? To saboda haka wannan nisyanu wasawa fil fi'li fi haqqi. Mantuwa da rafkanuwa a wajen yin aiki a haƙƙin manzo Allah gar mudadin lil mu'jizati. Ko ma wanne ne, in dai don aiki ne shine yin sallah, wannan baya kore mu'jizan annabta da ingancin annabtar manzo Allah.
ولا قادح في التصديق.
Kuma ba zai yi suka akan gaskiyarsa ba. A'a, akan magana ne fa za a samu damuwa. A ce manzon Allah, annabin Allah ya zo idan da aka ya rage ha, wannan haramu ne, abadan ba za a yi shi ba. In ka bi zurfin sanin muhimmancin idan da aikan, to annan za ka gane ba za a yi wannan ba, ko da wasa ba za a yi shi.
نعم، وقد قال صلى الله عليه وسلم: إنما أنا بشر أنسى كما تنسون فإذا نسيت فذكروني.
Sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ana basharun ansa. Ni mutum ne wanda yake mantuwa kamar yadda kuke mantuwa, in na manta ku tunatar da ni. Jiya na mun tattauna ko a nan, kakka ɗauko wancan hadisin la an sa wa lakin una sa, kakka kawo shi a nan. Wancan na maganar annabta ne, wannan na maganar inna ma ana basharun. Tun da shi basharun ne, to don ka gashi da rigar basharu kada kai mamaki. An fahimta da kyau? Don ka gashi da rigar basharu kada kai mamaki. Ai kaga biri da aka yi shi aka mai da su daga mutane, duk ya kansu na mutane ne. Saboda daga mutane da aka mai da su daga kunu ɗaya da tara hasi ne ko tare da malamai sun tabbatar da cewa biri ɗin iri biyu ne. Akwai ainihin biri kafin waɗannan, sannan su waɗannan idan da zina kafaru ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika ba'su wa kanu ya'taduna. To waɗannan da aka mai da su biri ɗin sai suka zama irin waɗancan, to sai zama su ɗabi'unsu ai biri in sheɗanci ya kai a cikin sheɗancinsa, in ya gama shi a daji yana kwanciya da ita. Ka gani? Saboda asalinsa mutum ne. An fahimci wannan? To saboda haka a nan tun da manzo Allah inna ma ana basharu, to ya yi mantuwa irin na basharu ne. A nan abin da abin ya nuna ke. Na.
وقال: رحم الله فلانا لقد أذكرني كذا وكذا آية كنت أسقطهن ويروى أنسيتهن.
Ya kuma ce: Yawwa, manzo Allah wai ya ce Allah ya saka ma wani da alheri, Allah ya ji ɗan wani, sai ya kira sahabin. Ana ji da kyau? Wasu sun ce sunan shi Ubba a Bishir, Ubba ibn Bishir, wasu suka ce sunan shi Abdullahi ibn Zaid. Ɗayan su biyu ne. Hadisi na Aisha ne. Ita ta roci wannan hadisin. Hadisin abin da ke nuna wa wai manzo Allah ya ce Allah ya ji kan wani. Wato a nan ruwa sai bai zo da hadisin ba. Wai domin ya tuna mun aya kaza da aya kaza wanda na basu. Wani ruwaya sai ce wanda na manta su. To a nan kada mu tafi cewa a gun sallah ne manzon Allah ne rafkanuwa ya bar aya, shi ya tada manzon Allah. An fahimta da kyau? Ainihin ruwayar shi ne Nana Aisha ne tana zaune a ɗaki sai ta ji muryar.